بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ya kamu Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka a Ka'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin shari'ar musulunci, shine littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 13 daidai ko 12 ga watan 11 na shekara ta miladiya 2020, wanda ta yi daidai da 26 yau daidai ga watan Rabi'ul Awwal na shekara ta hijiriya 1442. Za mu tashi a bayani na biyu, shine thaniyan ko at-tafsir wa ta'awilu inda salaf. Ya tafsiri yake, me ma'anan tafsiri da kuma tawili a wajen magabata? Duk inda muka ce as-salaf, su ne as-salafiyya, wato salafus salih, su ne magabatanmu nagari nagartattu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da shaida cewa su ne khairun nas, su ne fiyayyun al'umma a cikin wannan al'umman ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabai da tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Idan aka ce salaf, ana referring zuwa ga fahimtan sahabai ko fahimtan almajiran sahabai wanda suka zauna a gaban sahabai suka yi karatu, ko kuma almajiran almajiran sahabai. Duk inda aka ce salaf, to waɗannan su ake nufi. Mala ya ce lazimana, ya lizimce mu, dole ne a kanmu, ba'ada an a'aradna mantiqal batiniyyati fi ta'wil, bayan mun kawo bayanan baɗiniya, su ne baɗiniya wanda komai nasu a ɓoye suke yi, a ɓoye suke, shine a baɗini, a ɓoye, ba sa bayyana komai nasu a zahiri. To mun ji yadda su suke tawilin abu. Tawili shine ka karkatar da ma'anan aya daga yadda take nunawa ko yadda take fassara abu, ka lankwasa fassaran, ka karkatar da fassaran ta yi daidai da wani ra'ayinka ko son zuciyanka, ko kuma ta goyi bayan wata aƙidarka wanda ta kaucewa shari'a, ko kuma ta goyi bayan wani ra'ayi naka na musamman. Shine aya ga yanda aka ce ta miƙe, kai ka kau da ita ta yi haka, ko ka kau da ita tafi haka, ka canja mata ma'ana, ka karkatar da ma'ananta. Saɓanin in an auna ma'anan da ka bata ta saɓa wa yanda sahabai suka bata ma'ana, ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina. Domin duk wa fassara wata ayan da za ta saɓa wa fassaran sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, to nan ba a karɓan wannan fassarar na Alƙur'ani. Domin sahabai su ne aka saukar da ƙur'anin nan a gabansu daga Bakara har ƙarshe. Aka saukar a gabansu, aka saukar wa manzo Allah suna tare, annabi ya fassara musu, sun san lokacin da kowace aya ta sauka. Sawa'un za su ce maka ai wannan ayan ma ina tuna ana ruwan sama ta sauka. Su sun san asbabun nuzul, sun san sabuban da ta sa ayan ta sauka. Ai dalilin da ya sa ayan nan ta sauka ma rigima ne tsakanin wani da wani ta shiga, annabi ya zo sulhunta su, ayan ta sauka. To sun san a ina ta sauka, place, sun san a wane yanayi ayan ta sauka, sannan sun san meye dalilin saukan ayan. Kuma su sahabai a lokacin suna purely Larabawa ne tsantsa, wanda ba sai ka kawo musu na hau su san fa'ili ba, su san nan fataha za a sa ko nan kisira ko za a sa ko dhamma.
Ba sai da aka wallafa musu tajwidi ba suka san tangimi, ai suka san gunna, suka san izhar, suka san abin nan. Duk waɗannan littattafan da aka kawo don mu ne da ba Larabawa aka kawo mana mu koyi ƙa'ida. Ƙa'ida, kullu fa'ilin marfu'un wa kullu maf'ulin bihi mansubun. Haka ne, ina fata an gane ko? Da kuma su Larabawan yanzu raunana wanda suka cuɗanyu da me? Ajamawa, waɗanda ba Larabawa ba. Waɗansu suna rayuwa a Dubai, ai suna rayuwa a America, waɗansu suna rayuwa a ina ne, ƙasashe dai ga sunan suna yawo. Su ma Laraba ma, ajamawa waɗanda ba Laraba ba sun shige su, sun shige Saudiya, akwai 'yan Philippines, akwai 'yan Bangladesh, akwai 'yan Najeriya, akwai duka ƙasashen nan suna cuɗanyuwa da su. He ka samu su ma larabcin baya abin nan, pure larabcin baya abin nan a bakinsu, su ma sai sun je sun koya. To saboda haka duk tafsirin da mutum zai a duniya na ƙur'ani ko wani fahimta na wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai an auna da fahimtan waɗannan mutane generation guda uku na sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. In bai tafi daidai da nasu ba, to an mayarwa mai shi, an mayarwa mai shi. To shine yanda su suke tafsiri da yanda suke tawili mun sani, saɓanin yanda salafus salih suke. To yanzu za mu zo mu ji ya tafsiri yake, ya tawili yake a wajen salafus salih. Wa kaifa akhraju nusus an muradihi bil kulliya. Za mu ga yanda 'yan baɗiniya suka fidda ma'anan nassoshin Alkur'ani ko na hadisai an muradihi, daga manufan da manufofin ayoyin da hadisan bil kulliya, gaba ɗaya suka fidda su daga ma'anansu, suka ba su wata ma'ana daban. Yanzu mu duba tafsirin Shi'a, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa a cikin Suratul Jar, yake cewa, walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyana wa ja'alna min wa menene ulaika humur rashidun. Suka ce wa karraha ilaikumul kufra, Allah ya kyamatar muku da kafurci. Sai suka ce su kafurci ana Abubakar ake nufi. Karra ilaikumul kufra wal fusuqa, Sayyidina Umar ake nufi, sannan wal isyana, Sayyidina Uthman ake. Wa habbaba ilaikumul imana, ya soyar muku, ya sanya muku soyayyen al-iman, bi ma'ana Sayyidina Ali, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata muku son Ali a cikin zuciyanku, zukatanku. Ku duba, ba tafsirin magabaci da za ka ɗauka a ce alkufra Sayyidina Abubakar ne, wal iyazu billah, ko alfusuka Sayyidina Umar ne, wal iyazu billah, ko al isyana, babu tafsirin da za ka ɗauko. To kalli yadda suka yi tawilin shi, suke jujjuya abin na ayoyi ma malam. Allah Ubangiji ya rufa asiri. Bala ya ce an nuwaddiha, dole a nan yanzu mu bayyana fahama salafi salih, fahimtar magabata na ƙwarai, ani tafsiri, game da ma'anan tafsiri, wa ta'awili, da tawili, wal farqu bainahuma, da bambanci a tsakaninsu. Fa naqulu, muna cewa billahi tawfiq, muna neman dacewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, at-tafsiru lughatan, ma'anan tafsiri a lugar Larabci, a harshen Larabci kafin ma zuwa Musulunci, shine literal meaning. Kafin ma Musulunci ya zo, menene tafsiri? Ta'rifu tafsiri fi lugha, at-tafsiru huwa al-idah. Tafsiri shine bayyanan abu, bayyana abu ƙarara, abu ya bayyana a gare ka. Da ana cikin duhu, gari ya waye, rana ta fito, kana ganin ko ina ƙarara, ko ina ya bayyana a gare ka. Wannan shine ma'anan tafsir. Wannan shine ma'anan tafsir. Wattabyini, da bayyana abu. Ina fata an gane ko? Wal kashfi, da yaye abu a gan shi ƙwarara yanda yake. Yaye abu, a kwaye maka shi ka gan shi ƙarara yanda yake. Kamar mota ne ka zo za ka yi cinikinta, an lulluɓe ta da rigar motar nan an ɗaure, sai ka ce kashfu, a cire rigar motan, a kwaye ta ƙarara ungayin da take, a buɗe cikin. Wa izharul ma'anar ma'aqul, da bayyana ma'ana Wanda a hankalce hankali zai karɓe shi. Taqulu fasura shay'u, kana iya ce fasura shay'u ko fasara shay'u, abu ya bayyana a gare ka. Wa fassarahu ai abanahu. Fassarahu, wane ya fassara abu, bi ma'ana abanahu, ya bayyana shi ƙarara, mun gane ko mun ga yadda yake. Shi yasa ma'anan shi ya zo a aya tafsiri a luga. Allah ce wala ya atunaka bi mathalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsiran. Kafurai ba za su taɓa buga maka wani misali ba ya Rasulallah, wanda wai za su yi ƙoƙarin su rikitar da kai, face illa ji'inaka bil haqqi, sai mun zo maka da gaskiyan abun yanda yake, wa ahsana tafsiran, mu bayyana maka shi ƙarara, bayyanawa mafi kyau. Ina fata an gane ko? Ku duba irin yadda kafirai suke bullowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo a cikin Suratul An'am, ko kuma yadda ya zo a ciki ko cikin Suratul Araf. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wan natihatu wal mutaraddiyatu wa ma akala sabu'u illa ma zakkaitum. Allah ce na haramta muku mushe. Su Allah ya ce wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushe. Da dabbobi da Allah ya haramta, da naman alade, da wanda dabban da ta faɗo daga saman mota ta abin nan, ko daga saman tsauni ta gangaro ta mutu, ko wanda ta shiga wani tsakanin duwatsu kanta ya kasa fita, ko tsakanin sarƙaƙiya da bishiyoyi da makamantansu kanta ya fata fita ta mutu, ko irin tara jinin nan a tare shi ya zamanto kaman hanta a riƙa dafawa ana ci. Sai Allah ce sai wanda kuka yanka ne halal. To ka duba irin misalin da suka kawo manzon Allah sallallahu, suka cewa Annabi sallallahu, ni kan dabbar da ta mutu da ta mutu ɗin nan wa ya kashe ta? Wa ya ɗauranta ya kashe ta? Aka ce Allah ne. Allah ne ya kashe ta, eh. Wanda kuka sa wuƙa kuka yanka, waye ya kashe ta? Ya ce ku Allah ne ya kashe ta ta hanyar yanka. Ya ce to wanda Allah da kansa ya kashe shi ne haram ya Muhammadu? Wanda ku kuma kuka sa kuka yanka da hannunku kuka kashe shi ne halal? Ai ma Allah adalci. Ku duba irin yadda suke ƙoƙari su kama sahabai ko irin wanda suke kusa ɗin nan masu ɗan raunin abin nan su riƙa rikitar da su. Shine Allah yake cewa ya Muhammad ƙyale su, wala ya atunaka bi mathalin, babu wani misali na wasa da ƙwaƙwalwa ko rikitarwa da za su kawo maka, illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana, sai mun kawo maka fassara mafi kyau, bi ma'ana bayani mafi kyau wanda zai doke nasu. Sai a ce musu da dabban da aka yankan da wanda ta mutu duka waye mahaliccinsu, waye ya kashe su? Sai ya ce banda wannan sai wannan. Me naka? Kayan shi ne, kayan shi ne, dukansu na Allah ne. Ya ce banda wannan da wannan. Sannan za a iya ce masa kuma da wa ya halicci alade? Allah. Wa ya halicci rago? Allah. Wa ya halatta wannan? Allah. Wa ya haramta wannan? Allah. Ina naka na shishigi? Me naka na shishigi? Mai abu ya ce banda wannan sai wannan, ina naka na shishigi? In kana son naka ka halicce shi, tunda baka da shi to sai ka bi dokan wanda shi nashin za ka ɗauko. Ina fata an gane ko? To da irin waɗannan misalan da yawa za ka tarar da su a cikin Alƙur'ani. Fa naqulu wa billahi okay, mu yi wannan ko? Yace wa tafsiru huna, ma'anan tafsiri da ya zo a cikin wannan ayan illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsiran huna ai al bayan. Ya Muhammad, sai mun kawo maka bayani mafi kyau sama da nasu. Duk wani kwana-kwana da za su kawo maka da lankwasa aya da ƙoƙarin tawili, kun ga tawilin ma'ananta ne a nan, wasa da hankali, za su yi amfani da falsafa, shine philosophy, su bar aya su kawo nasu, su gabatar da nasu ƙwaƙwalwan. Ya ce ƙyale su, su kawo abin da za su kawo, sai mun kawo maka kai naka bayani mafi kyau da zai defeating nasu. Ina fata an gane ko? Wa tafsilu, mu bayyana maka abun ƙarara.
Kama kala Ibnu Abbasin, kamar yadda Ibnu Abbas shi ya fassara wannan ayan da haka. Tafsiru Ibnu Abbas. Wannan duka muna wajen tafsiri, literal meaning ɗin shi, wato ma'anan shi a larabce kafin zuwan Musulunci. Wa tafsiru fil istilah, tafsiri a istilahin malamai, terminology na malaman Musulunci, malaman tafsiri masu wannan fannin, su ne suka ce huwa ilmun, tafsiri ma'anan shi huwa ilmun, wani ilimi ne na musamman ya bahathu, wanda yake bincike da research ya gano an kaifiyatin nutqi bi alfazil Qur'an, yanda ake furta lafuzan Alqur'ani kawai. Shi da kaji tafsiri, kalman tafsiri an yi restricting nashi akan me? Bincike akan littafin Allah Alƙur'ani kawai. Ba a cewa fassarar a hadisai a ce tafsiri. Za mu je mu je tafsirin Sahihul Buhari yau, za mu je mu ji tafsirin Sahihul Muslim. A'a, in ka ji kalman tafsiri ta zo a musulunce, ya taƙaita ne akan fassara menene? Bayyana ma'anan lafuzan da suka zo a cikin Alƙur'ani, yanda ake furta su, wa madlulatuha, da abin da suke nuni zuwa gare shi, wa ahkamuha, da hukuncen-hukuncen ayoyin Alƙur'ani al'ifradiya, a ɗaiɗaikunsu, wattarkibiya, da yadda in an haɗa su, da yadda in an haɗa su. Abu idan ka karanta shi as a word, kalma mai zaman kanta, za ta ba da ma'ana daban da gwargwadon kalman. But amma idan ka ɗauko wannan kalma kai adding ɗin wata kalma a kanta, to zai baka wani different menene? Meaning. Zai baka wani ma'ana daban, zai baka ma'ana daban. Kamar misali usulu da alfikhu. Usulu daban, alfikhu daban. Usul shine asalin abu, root ɗin abu, asalin abu, foundation ɗin abu wanda ake ɗora gini a kai. Kamar wannan masallaci yanzu, kafin a gina shi sai da aka menene? Aka haƙa ƙasa, aka zuba concrete, aka yi DBC ko? To wannan shine menene? Asalin foundation, shine wanda ya iya ɗaukan wannan masallacin, wanda ya iya ɗaukan wannan ginin. To usul shine asalin abu. Kaman asalin bishiya shine jijiyoyinta, rassan kuma su ne menene? Su ne furu. To kaga al'aslu kenan. In ka zo fiqihu kuma shine fahimta. Fiqihu shine ka fahimci abu. So idan ka da usulu da fiqihu, ya ka bashi usulul fiqhi, kalmomin biyun kai adding, to ka yi forming wani abu kuma daban wanda ba zai baka ma'anan usulu ba, wanda ba zai baka ma'anan fiqihu a ɗaiɗaikun kalmomin a can ba. Sai ya zamanto wani ilimi ne kuma daban wanda yake wani bincike, saɓanin fiqihu, saɓanin usul. To haka za ka samu abu. Idan ka zo forming sentence misali, idan sentence ai wani abu na sai ka yi adding words, kalmomi daban-daban daban, in kai adding ɗinsu su ne za su baka menene? Full sentence. To idan kai breaking ɗin word ɗin daban-daban, kowace kalma daban za ta baka ma'ananta na kalman. But amma idan ka haɗa su kai forming sentence, in ka tashi karanta shi zai baka ma'anan da ya saba yadda kowace kalma za ta baka, yadda kowace kalma za ta baka. Misali, bed shine gado, going shine tafiya. Idan ka ce "I am going to bed", to zai baka difference meaning da bed zai baka going. Sai ya ce bacci, na tafi bacci, za ta baka daban. Amma in kai breaking din shi, going, bed, zai baka kowanne ma'anan shi, wannan gado, wannan tafiya, wannan kaza. Amma idan ka zo ka jona su, "I am going to bed", zai baka difference meaning. Sai a ce I sleeping ko, sai ya baka sleeping ne a nan ma'anan shi. To shine a yanda tarkibin kalmomi suke, shine wa ahkamu hal ifradiyya. Shi tafsiri yana bincike akan hukunce-hukuncen Alkur'ani na ɗaiɗaitaka, Wattarkibiya, da yadda idan aka jojjona kalmomin da yawa. Wa ma'aniha, da kuma ilimi ne da yake bincike akan ma'anan Alƙur'ani, allati tahmilu alaiha tarkib, wanda wato fassaran shi, sentence ɗin yake ɗaukan ma'anan. Wannan shine wa arrafahu Zarkashi. Akwai ni hamshakin malami masanin tafsiri, shi ma ana kiran shi Zarkashi. Shi kuma ya ce ma'anan tafsiri bi annahu ilmun, wani irin ilimi ne da yake taimakon mutum, yafhamu bihi kitaballah, wani ilimin da zai taimaka maka ka fahimci littafin nan na Allah almunazzal ala nabiyihi Muhammad, littafin Allah nan da aka saukar da shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa bayanu ma'anihi, da bayanin ma'anan abin da ƙur'anin ya ƙunsa, wastikhraju ahkamihi, da kuma fitar da hukunce-hukunce daga Alƙur'ani, yadda za ka karanta aya ka yi extracting wani hukunci a ciki, wa hukmuhu, da kuma hukuncinsa. Wannan shine ilimi ne tafsiri. Ma'anan shi ilimi ne da yake taimakawa mutum wajen fahimtan littafin Allah nan da ya saukar wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da taimaka maka wajen sanin ma'anansa, da taimaka maka wajen sanin hukunce-hukuncensa da ake tsamowa a matse aya a tace ta, ta fito da wani hukunci, ta fito da wani hukunci. Kaga gyaɗa, idan aka soya gyaɗa ka ci, ka ci gyaɗa ne. Amma kuma akwai wani ilimin da ana matse gyaɗan ko a matse shi, a matse, sai a extracting mai. To kaga in ka zo shan man, ba za ka tauna shi ba. Yawa, to shine ga ayan nan ka karanta ta, ka san ma'ananta on surface. Shin akwai wani abun da za ka hango in an tace ayan za a iya ciro shi kuma, wanda ido baya ganin shi amma ilimi zai iya ciro shi? To tafsiri, ma'anan tafsiri yana taimaka ma mutum akan wannan. Shi yasa za ka gani wani ilimi ne mai zaman kansa, field ne mai zaman kansa, wanda ana digiri a kai, a yi masters a kai, a yi PhD a kai, a yi professorship a kai. To shine idan ka je wannan ɓangaren Ƙur'ani kenan. Idan ka je faculty na Ƙur'anul Karim, sai a ce ni ina ƙismu tafsir, ɓangaren tafsir ne ni nake specializing. Wani yana ƙismul ƙira'at, wani yana ɓangaren karatun Alƙur'ani da harce 10 ɗin nan. Zai karanta maka da Warshu, zai karanta maka da Hafsu, zai karanta maka da Ƙalun, zai karanta maka da Imamu Duri, zai karanta maka ga sunan ga sunan ƙira'o'i guda 10. Yawwa, in ya ga dama wata ɗaya ya maka, ya yi ta maka Warshu, wata na biyu ya riƙa maka Hafsu, wata na uku ya maka Ƙalun. Ka ce a'a, kuma Allahu akbar, yau liman kuma na irin karatu ne. To fanni ne wannan. Kuma ya ce yana maka, yana ɓangare a ƙur'anin ma sai ka samu ɓangare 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 ɓangare. Akwai wanda suke nazari a ƙur'anin su fito maka da miracle, shine mu'ujizozi, mu'ujiza na Allah da suke ƙunshi a cikin menene? Alƙur'ani. Shi specializing da yake kenan. Akwai wanda shi a ɓangaren ƙur'anin ya fito maka da fiƙihu, hukunce hukuncen fiƙihu. Akwai wanda shi a ɓangaren shi ya fito maka da balaga, salon iya magana irin na ƙur'ani. Wani ya fito maka da menene? Ya fito maka da luga. Gashi nan ɓangare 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 a ƙur'ani. Yanda za ka tsaga dabba, wani shi fata ko ya ƙware a fata da babbaka ta da feɗe ta. Duk yanda aka baka kai ba za ka iya cire fatan nan ba ko ka babbaka ta. Wani kuma ya ƙware menene? Ya ɗebi kayan ciki, wani ya ɗauki naman kai, wani ya ɗauki wannan IPCC ɗin dabba. Kaga kowa da abin da yake tsinta. To haka ƙur'ani in an zo feɗe shi, sai ka samu wannan ya ɗauki ta nan, ya yi digiri a kai, ya yi professorship, ya wannan ya ɗauki ta nan, wannan ya ɗauki ta nan, ilmumuka ga su nan, saboda maganan Allah ne. Kuma duk da haka in an yi ɗin, Wata rana sai ka ga waɗansu mutum 10 kuma sun shiga, su kuma sun yi waɗansu fannonin daban da waɗancan ba su yi ba. Haka haka ba za a iya ma ƙure shi ba, saboda maganan Allah ce. Ina fata an gane ko? To wannan shine ma'anan tafsiri, ma'anan tafsiri. Ina fata an gane ko? Ma'anan shi a harshen Larabci, literal meaning shine ka yi making abu ya zamanto very clear, ka bayyana abu mutane abu ya zamanto ƙarara. Ma'anan shi kuma shine ilimi ne da zai taimaka maka wajen fahimtar littafin Allah nan da ya saukar wa Annabi Muhammad. In baka ce Annabi Muhammadu ba, baka gama definition ɗin ba, saboda akwai littafin Allah da ya saukar wa Annabi Isa, akwai littafin Allah da ya saukar wa Annabi Musa, akwai wanda ya saukar wa Annabi Dawud da sauran annaba. Ya ce wa rusulan lam naqsusum alayka ma wa kallama Allah Musa takliman. Mu zo wajen ta'awil. Menene tawili? Shin suna da bambanci da tafsiri? Malamai suka ce at-ta'wilu lughatan, tawili a harshen Larabci kafin zuwan Musulunci, ma'khuzun min al-auli, min al-auli war ruju'i ila al-asl. Ma'anan shi shine dawowa. Al'aulu dawowa. Da ka bar abu, ka yi suspending ɗin shi, ka bar shan taba, har ana murna ma malam, bayan wata 6 ala sai muka ga ya koma. Ka koma zuwa ga wani wajen da da ka bar shi. Mutum ya yi tafiya ya bar gida, yanzu ala ya dawo gida. Shi yasa Allah ya ce wallazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Wanda da suka ƙaurace ma iyalansu, wataƙila ta ɓata ma rai, ka ƙaurace mata kwata-kwata, baka mu'amala da ita, baka hulɗan aure da ita. Ina fata an gane ko? To yanzu yana so yanzu an ba shi maximum period, shine kare wuce wata 4, tarabbusu arba'ati ashurin. Duk wanda ya ƙaurace wa iyalin shi gaba ɗaya daga mu'amala ta aure har aka kai wata 4, to bai kamata a wuce ba. Ana kai wata 4 nan daidai, to sai alƙalai su shigo ko kuma iyaye da magabata na both sides, alhakamani, sai a shigo a ce wane, muna son yau ka tantance mana matsayin wance a wajenka. Ka ƙaurace mata, babu hulɗa na aure, babu mu'amala na aure, kuma an zo iya daidai ƙa'idan da Allah ya iyakance. Yau muna son ka fayyace mana, shin ka sake ta ne ko tana nan a matanka? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa in fa'u fa inna Allah gafur. Idan suka dawo suka ce eh, tana nan a matana, to lallai yau yau kar ya wuce sai ya mu'amalan aure da ita. Wa in azamu talaka kuma, idan ya ce ni sakin ta na yi, ƙauracewan ina nufin saki ne, to ranan a tabbatar don ta fara ƙirga iddanta. A aurariya ba ita kuma ba sakakkiya ba. Wanda ya wuce 4 months ɗin nan shine Allah ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Wanda ya wuce wannan ya zalunci kansa. To kun san in muna cases a nan, zaka samu wani shekara 3 abin da ke haɗa shi da iyalin shi, wani shekara 2 ba abin da ke haɗa shi da iyalin shi, idan ana zuwa cases a nan na aure. Wallahi azim. To haka zaka tarar. Su kuma iyayen su ce a ki zauna, ban yadda ba, ban yafe ba, tunda bai furta ya sake ba. Ka gani, akwai abin da ɗan adam iyaye za su iya ɗauke ma ‘yarsu da ta kawo complain, mama baya suturtar da ni, baba baya bani abinci, ana iya cewa ke haƙura, za mu riƙa turo miki. Amma shi na mu'amala ta aure, ba yanda za a yi a ce ki yi haƙuri, za mu turo wani ya riƙa taimaka miki. Babu, babu wani a duniya in ba shi ɗin ba. In ba a yi na halal ɗin nan ba, to wataƙila shaiɗan sai ya kai ta na ta aikata na haram. To amma haika ga iyaye wai ki yi haƙuri kawai, a zauna a yi haƙuri, tunda akwai ‘ya'ya a tsakani, tunda akwai ‘ya'ya a tsakani. To irin waɗannan abubuwa, akwai abin da ba a iya haƙuran masa ne, ya kamata iyaye a riƙa ilmantar da su. Akwai abin da ba a iya haƙuran masa. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka. To shine Dawowa daga abu bayan da an bashi shine ala ya'ulu aulan, shine tawili. Arruju ila al-asli, yaqulu ala ilaihi aulan wa ma'alan, ay raja'a. Ka dawo abu da bayan ka bashi, ka dawo abu bayan ka yi suspending nashi. Wa asluhu min al-ma'ali, eh? Min al-ma'ali, wajen dawowa. Wa huwa al-afiyatu wal masir, shine al-afiyatu wal masiru, makoma da masauki. Qala Allah ta'ala: dhalika ta'wilu ma lam tastati alaihi sabaran. Tsakanin Annabi Musa alaihi salam wa Khidir, da ya fassara masa dalilin da ya sa ya kashe yaron nan, saurayin nan, ya bayyana masa me dalilin yadda ya sa ya huda kwale-kwalen nan, jirgin ruwan nan, ya masa lahani, da ya fassara masa ma'ana da dalilin da ya sa ya gina kangon nan, ya fassara masa, ya ce to wannan shine bayani, shine masiru, shine ma'anan da makoman abin da ka kasa haƙuri a kansa, shi da ta'awil. Wannan literally kenan kafin ma zuwan Laraba musulunci. Amma wa ta'awilu fil istilah, idan muka zo ma'anan tawili a musulunce based on fahimtan sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da wanda suke koyi da su, suke bin tafarkinsu, walladhina ja'u min ba'dihim, ko na'am, walladhina taba'uhum bi ihsanin, wanda suke bin su. Domin Allah ya yi attaching ɗin nasaranmu da tsiranmu gobe kiyama, sai ya ce sai ka yi subscribing kanka, ka yi attaching kanka da menene? Da waɗannan sahabai. Ba za su taɓa suna nan kana nan ka ce kuma kuna daidai ba, suna gabas kai ka yamma, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka bi footstep ɗinsu. To ma'anan shi a wajen su magabatan, ma'anan tawili ya kasu kashi biyu, ya kasu kashi biyu. Na farko akwai haƙiƙatul kalam, haƙiƙanin magana yanda take, ai ma ya'ulu ilaihi kalamu ya yarji'u haqiqatuhu allati huwa ainul maqsud, shine yanda magana take komawa ta dawo zuwa ga haƙiƙanin abin da ake nufi da aya. Ina fata aya ka ja, sai ka kawo ma'anan ayan da ayan tana ko ma'anan tana komawa zuwa ga haƙiƙanin abin da ayan take pointing, take nuni zuwa gare shi. Kama ƙala ta'ala: hal yanzuruna illa ta'awilahu, ay yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Wat ta'wilu huna shine maji'u ma akhbara al-qur'anu biwuqu'ihi min al-qiyamati wa ashratiha wa wad'i al-mawazin wal jannati wan nar. Allah ya ce yanzu kafirai an musu wa'azi sun ƙi yadda, an ce musu alƙiyama tana nan sun ƙi yadda, an ce ƙiyama tana zuwa, akwai ran da duniyan nan za ta ƙare, sun ƙi yadda, an ce musu akwai hisabi sun ƙi yadda, akwai hawan siraɗi sun ƙi yadda, ranar gobe kiyama za a auna ayyukan mutum a mizani mai kyau da mara kyau sun ƙi yadda. Allah ya ce to yanzu tunda an musu wa'azi, an musu wa'azi, an musu wa'azi sun ƙi yadda, yanzu me suke jira? Allah ce hal yanzuruna, ai yanzu ba abinda kuma suke daku, sai a zura musu ido, ba abinda suke daku suke sauraro illa ta'awilahu, sai dai zuwan abun da ƙur'anin nan ya fassara musu ce zai zo. To yanzu tunda an ce zai zo sun ƙaryata, sai a saurara musu yau da gobe ɗin za su ga ta'awilahu, abinda ƙur'anin ya gaya musu. Yau ma ya'ati ta'awiluhu, ranan da fa abinda ƙur'ani ya ce musu zai zo ɗin nan, ran da ya zo ɗin, ya ƙulu ladina nasuhu min qablu, Za ka ji wanda suke musun abun a da can, za ka ji suna ce, "A a a a a a, qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, la ila, lalle annabawan Allah sun zo mana da gaskiya, ashe sun faɗa mana gaskiya." Yanzu ne wai da suka ga abun ƙarara, ga wutan jahannaman, wai yanzu ne suke gaskata abin da da annaba suka gaya musu a duniya. To yanzu da suka gaskata ɗin fa, sai ya yi musu amfani? Ba amfani yanzu. An ce musu alkiyama za ta zo, ko ina zai abin nan, sun karyata. Sai da suka ga alkiyaman ta fara girgiza, rana ta bullo ta mafaɗanta nan, ta bullo ta haka, taurari sun kakkaɓe, rana ta haskenta ya tafi, ko ina yana girgiza, suka ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, lallai lallai ashe annabawan Ubangijinmu, manzannin Ubangijinmu, ashe fa sun zo mana da gaskiya ne, ashe abun da suka faɗa mana da gaskiya ne ashe. To yanzu ba lokaci da za mu yi sallah. Da an ce mu yi sallah saboda irin wannan ranan, mun ƙi. Mu yi fidda zakka saboda irin wannan ranan, mun ƙi. Mu yi azumi saboda wannan ranan, mun ƙi. Mu je haji saboda. To yanzu ga abun ya faɗa gadan-gadan. Fahal lana min shufa'a, shin akwai masu cetonmu, akwai masu ƙwatanmu, akwai masu yanzu zuwa su taimaka mana? Fayashfa'u lana, su cece mu. Aw nuraddu, ko da Allah zai sake mai da mu duniyan for the second round, a yi haƙuri, alkiyama a ƙara buɗa ta. Ina fata an gane ko? A ƙara mata lokaci. Nuraddu, a mai da mu duniyan for the second time, for the second round. Nan kan mun tabbata fa na'amalu, za mu yi aikin Allah gadan-gadan, ghairar ladhi kunna na'amal, saɓanin wanda muka yi a wancan first round ɗin. Ina, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa jinkirtawa rai ba ai. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ka gani? Ba za a taɓa mai da su ba. To haka za ka tarar. Wani malami ne na ji ya ba da labari. Na ji ya ba da labari. Ya yi shekara 10 yana yi wa iyalansa wa'azi. Ya karanta musu hadisi, ya karanta musu wannan, ya karanta musu wannan. Kun san iyalai yanda suka rena malami. Ido wa ka saba renawa? Wanda na saba, kai Allah ka kawo na cefa ne, kai ka kawo manja. Babu wani ittaqullaha kawai da makamantansu. Babu wani ittaqullaha. Kawai ka kawo haƙƙi akramakallah. Annabi ya ce, "Sadaqallahul azim, sadaqa rasulullah." Kawai haka za ka gani. Kada fita ana faɗuwa maka a gaban almajirai da jama'a, amma a cikin gida reni. Haka za ka tar. Ko sarki kaga fito ana kura, ai zaki, jikan zaki, kaza kaza. An gara shi bai karya ma ba a cikin gida, duk wannan rawanin da kake gani. Haka za ka tarar. Ina fata an gane ko? Eh, an kafsa da mai martaba ganin shi ɗin nan. Ina fata an gane. To, wai sai ranan yana zaune da su a TV, ana kallon TV. Sai suka ga malami da yake wa'azi ya jawo hadisin da malamin yake ta gaya musu 10 years ago. La ila wance? Lantana. Ashe wallahi abin da malam yake faɗa mana gaskiya ne. Wallahi ga hadisi na wannan, ya ce, "La ilaha illallah Muhammad. Yanzu a maƙaryaci kuka ɗauke ni tunda?" Eh? To haka ne, waɗannan annabi kullum yana gaya musu, "Ku yi kaza, ku yi tanadi, ku musulunta, saboda ranan kiyama, ranan girgiza, ranan hawa siraɗi, ranan auna ayyuka, ranan hisabi." Wai suka ƙi, sai da kiyaman ta zo ga su a kan siraɗin, wai nan ne suke ce, "Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi." Lalle annabawan Allah nan, annabin Allah nan, wallahi ya zo mana da gaskiya, wato in past. Wallahi ashe yau mun ga reality abin da da yake faɗa mana. Bi ma'ana, kun ga ma'anan Da ake gaya musu ya yi tallying da ayan da da ake ja musu ko? Da ana ja musu ayan, yau sun ga ma'anan ayan physically ta dace da abin da ake gaya musu. To wannan shine ma'anan tawili na farko, ma'anan aya ya dace da yanda ayan ta zo, shine na farko kenan. To ya ce wata ta'awilu huna, ma'anan tawili a nan shine maji'u ma akhbara alqur'anu, shine abin da Qur'ani ya zo ya ba da labarin shi ya zo daidai bi wuqu'ihi, da faruwan abun yanda aya ta ce zai faru, a ga haka ɗin nan ya faru. Minal qiyamati, game da abin da ya shafi al'amuran ƙiyama, wa ashratiha, da alamun tashin ƙiyaman, wa wad'il mawazini, da aya yanda ta yi bayani za a sanya ma'auni da skeli, wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Sai a ga abun ya zo exactly yadda Alkur'ani ya faɗa, babu ragi babu ƙari. Wal jannati wan nar, a ga aljanna yadda Ƙur'ani ya faɗa akwai ta, gidan ni'ima da jin daɗi ga wanda yi wa Allah ɗa'a da biyayya da ladabi. A ga wutan kuma ga ta nan yadda aka nuna bala'inta da musibanta da tashin hankalinta ga waɗanda suka saɓi Allah, a ga abun haka. To malamai suka ce wannan shine tawili, abu ya faru ya auku daidai da yadda aya ta yi bayani na amma alamun tashin kiyama da ita kiyamar da mizani da siraɗi da hisabi da aljanna da wuta, da yadda za a tashi tsirara babu riga babu tufa. Ina fata an gane ko? To wannan yana zuwa a haƙiƙanin magana kenan, haƙiƙanin abin da ƙur'ani ya faɗa an gan shi a haƙiƙance, physically gashi nan. To wannan shine ma'anan tawili na farko kenan. Ma'anan tawili na biyu, tafsirul kalam, yana komawa ga ma'anan tafsiri, yana ba da the same meaning na tafsiri can, shine bayyana haƙiƙanin ilimi da zai taimaka maka wajen gano ma'anan littafin da Allah ya saukar wa manzonsa da manufofinsa da koma da komai nashi. Saboda haka malamai sun kasu kashi biyu wajen tafsir da ta'awil. Kashi na ɗaya suna cewa babu bambanci tsakanin tawili da tafsiri. Ma'anan da aka ba wa tafsiri a can shine ma'anan da ake ba wa tawili. Su kuma ɗaya group ɗin suka ci a'a, shi wancan a bayyana magana ƙarara yadda take, wannan kuma a ga haƙiƙanin abun physically yadda aya ta faɗe shi. Shine kawai bambancin shi. Ai bayanu ma'anahu, tafsirul kalam, ai bayanu ma'anahu, bayanin ma'anan magana. Wa hadha ma ya'anihi Ibnu Jarir, wannan shine abin da Ibnu Jarir yake nufi, at-Tabari, Ibnu Jarir at-Tabari babban malami ne masanin tafsiri ko? Yawa, akwai tafsiransa haka. Fi tafsiri bi qawli, inda ya ce wal qawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala kaza wa kaza, zaka ji yana yawan amfani da shi. Yace ma'ana tawilin faɗin Allah kaza da kaza, bi qawlihi, da faɗin Allah. Ikhtalafa ahlu ta'wili, malamai masu tawili bi ma'ana fassara, fi hadhihi al-ayati wa muraduhu at-tafsir. Ta'wili ma'anan shi tafsir. At-ta'wilu inda al-mutaakhirin, tawili kuma wajen yan ƙarshe, al'umma ta ƙarshe, ba magabata ba. Magabata su ne era na sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Tafsiri ga ma'anan ta'awili ga malamai na baya-baya ɗin nan wanda suka zo a baya. Huwa sarful lafzi anil ma'anar rajih ila al ma'anar marjuh li dalilin yaqtarinu bi, shine kawar da lafazin abu, kawar da lafazi daga ma'anansa wanda ya fi rinjaya zuwa ga ma'anan da bayi da Rinjaye zuwa ga ma'anan da bayi da rinjaye, saboda wata alaman da aka gani wanda ta kawar da shi daga wancan ma'anan. Yaktarinu bihi. Wa yanbaghi al-intibahu ila ahammiyati wujudi dalilin samaha bil huyudi. Dole a samu wani dalili da alama da ‘yar hujja da za ta sa ka ɗauki ma'anan da aka san shi 70%, ka ɗauke shi ka karkatar da shi, ka ce ma'anan ne, ma'anan wancan da aka san shi a 30%. Wannan shi ne ma'anan da yake an san fassaran abun 100%, kai sai ka kau da shi zuwa ga ma'anan da zai ba da 30%, amma akwai ɗan dalili da ya sa ka karkatar da ma'anan daga wancan da ya fi rinjaya zuwa ga wanda yake ƙasa da shi. Yasmahu bil lafzi. Amma ta'awilatul baɗiniya, amma tawili na baɗiniya irin na sufaye da Shi'a da yawancin ƙungiyoyi wanda ba na Ahlus Sunna ba, tawili shine abin da na ga muku a farko, shine a kauda ma'anan aya kwata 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 daga ma'ananta da take nuna da shi zuwa ga son ran mutum, yanda zai supporting ɗin wani son zuciyan mutum, ta yi supporting, ta ƙarfafa aƙidan shi, ta ƙarfafa wani ɓarna da yake kai. Yanzu kamar, subhanallah, kamar waɗansu wanda suke zuwa ma matayensu ta baya, ta inda Allah ya haramta, suna kafa hujja da nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Ai matanku gonayenku ne, ku shiga gonayenku ta inda kuke so. Suna kafa hujja da wannan. Kaga sarful lafzi an ma'anahul haqiqi almadlulu ilai ila ma'anan ghairu haqiqi. Ka kawar da, domin shi liwaɗin yake so, ya zai ya samu masa support, sai ya ja maka irin wannan aya. Amma idan ka ɗauko shin tafsirin salafus salih, sahabai, tabi'in, tabi'u tabi'ina, haka suka fassara nisa'ukum harthun lakum in fa'atu harthakum? A'a, tunda a'a, ba za a karɓi fassarar wancan ba. Shine tawili. Dama tawili ya kasu kashi biyu: akwai ta'awilun mamduh, tawili da Musulunci ya yaba masa, ya yi supporting ɗinsa, shine a tafiyar da ma'anar aya yanda Allah ya saukar da ita ba tare da wani kwana-kwana ba. Ta'awilun mazmum, tawili kuma da Musulunci ya yi condemning ɗin shi, ya zarge shi, shine a kauda ma'anan yanda yake na haƙiƙani zuwa ga son zuciyar mutum, ko goyon bayan aƙidan shi, ko goyon bayan sarran shi, ko goyon bayan wani malamin shi, ko goyon bayan wata ƙungiyan shi da ya riƙe ƙanƙami. To wannan shine. To a taƙaice, in ka ɗauko ma'anan tawili a wajen salafus salih, shine bayyana magana ma'anar aya yanda take, ko kuma a ga haƙiƙanin abin da aya ta faɗa ƙarara. To saboda haka waɗansu ba sa bambance tsakanin tawili da tafsiri, duk suna ba su ma'ana ɗaya. Waɗansu kuma suna ganin shi tawili ya bambanta da tafsiri, tafsiri shine a ga haƙiƙa ne. Waɗansu malamai ma idan ka je waɗansu maganganun suka ce tawili shine mutum ya karanta aya ya concentrating wajen fidda hukunce-hukuncen fiƙihu, shine ta'awili. Wancan kuma a ba da ma'ananta. Ala ayi halin dai, wannan shine tawili a wajen as-salafus salih. Shine ya ce a ƙarshe, wa amma ta'awilatul baɗiniya, amma tawili irin na su baɗiniya kamar shehunan Shi'a, limaman Shi'a ko 'yan Shi'a da Sufiya da duk sauran ƙungiyoyin da ba na Ahlus Sunna ba, fahiya sarful lafzi, shine karkatar da lafazin aya an madlulihi, daga wanda take nuni da shi. Ina fata an gane ko? Ayan ta fito daga bakina haka ta tafi straight, tana magana akan masu mulki ko masu kuɗi ko masu a to nan hai akwai su ashe inda za ta tafi.
Tana magana akan masu mulki ko masu hali ko masu kuɗi. Hai, ashe ga sunan setina a gaban shi, a gabana. Dan fassara ina haka, sai na gansu, na ce to, a wannan dai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayan dai tana magana kaza, na mulmula ta, na lankwasa ta, na murɗa ta, maimakon ta tafi haka ta yi haka. Ina saboda za ta taɓa in an sake ta yanda take, in ta fita haka ɗin nan, to an daina samun zakka. Kaga abun nan ke, an daina samun zakka saboda ido ya hango mai bada zakkan kenan. Ina fata an gane. Ko kuma za a cire ne a liman, ta hango wanda mai martaba a can, wanda shi ne ke naɗa limamai. To gara a zauna lafiya, ya kaga a yi ƙoƙari a lankwasa ta, a lankwasa ta, ce wallahi tallahi kafiran Makka dai zamanin manzan Allah da su ayan take yi. Kawai an tsaya a kafiran Makka. Ina fata an gane. Ga wanda suka saba ma ayan suna aiki irin na kafiran Makka, amma a cikin jallabiya. Amma a ce a'a, a'a, na Makka ne. Wato tunda sun wuce, sun wuce kawai. Ayan an yi naskin ma'ananta kenan, sai dai a yi ta karanta lafazin. Allah rufa asiri. To wannan shine karkatar da lafazin Alƙur'ani ya tafi haka saɓanin inda ake buƙata ya tafi, shine wannan tawilin. Kuma bila hujja, mutum bai da hujjan yin haka ɗin. Da an tambaye shi ina hujjarka da kace ba da wannan take yi ba, da waɗancan ne, bai da hujja. Au dalilin ala sihhati hadha sarf, bai da wani takamaiman dalili na karkatar da ma'ananta ɗin nan ya lankwasa ma'anar. Hujjan shi dai ghairul hawa wad dalal, bai wuce son zuciya da ɓata ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wannan shine abun da ya samu yau. Dan Allah ya raya mu sati mai zuwa, za mu ce za mu karanta alfarqu baina tafsiri wa ta'wili. Yanzu mun karanta kowanne a matsayinsa na fanni mai zaman kansa. Za mu zo mu yi bayani akan me bambancin tafsiri da ta'awili. Idan fa Allah ya tsawaita rayuwar kenan, ya ba mu lafiya. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.